Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yar uwata, ga sirri na mallakan miji. Domin shi gyaran cikin gida wajibi ne. Kowace irin mata kike tare da mai gidanki, ki nemi yadda zaki ki haɗa kai da mijinki, ki nemi yadda zaki kuma ki ɗaga hannunsa ga abin da zai cutar da ke a cikin gidanki. Duk hanyar da yana bi yana yin abin da ba masu kyau ba, ki yi ƙoƙari ki jawo hankalin shi ya dawo cikin gida domin ku haɗa kai da shi, ku zauna lafiya, kuma ki ci arziki a hannunsa, ki samu kuma yi wa 'ya'yanki tarbiyya mai kyau. Amma in ke sake mijinki, ke ƙyale shi, ke zuba masa idanu, yana yin ɗabi'u marasa kai, marasa amfani, ya tafi yana kashe wasu kuɗaɗen banza a waje, to ke wahala ya cimma. Da haka in ke ji wannan sirrin, maza ki ɗauka ki amfanu da wannan sirrin domin ki samu sauƙi, ki zauna lafiya a 'ya'yanki, kuma ki iya yi musu tarbiyya mai kyau domin ku albarkatu da su. Sirri ne mai matuƙar albarka. Inda mijinki ya taka sawunsa, sawun ƙafarsa za ki kwashe ƙasa, sai ki zuba cikin kasko. Sai a nemo ƙasan gidan tururuwa, babban gidan tururuwa, a ɗibo ƙasan sai a zuba cikin kasko. Sai a nemo ƙasan maraba hanya sai a zuba cikin kasko. Ke ga ƙasa guda uku kenan. To sai ki samu wani tsohon rigansa sai ki sa cikin kaskon kuma. Yawwa, in ki samu tsohon rigansa nan ki sa cikin kaskon, to sai ki zuba ruwa, ki bar shi ya kwana. In gari ya waye da safe, bayan ke sallan asuba, ki roƙi Allah, fitintunu da wahala da kina sha na wannan bawan Allah, Allah daga yau ka ɗauke mu. Allah ka sanya haske a jikina na farin jinin da in ya ganni rayuwa na da shi ya canza. Daga yau duk wani hali da yana yi waje, Allah, in na yi wannan wankan ka ɗauke mun wahala da mijina na har abada. Shi kuma ka ɗauke masa wahala da irin abun da yana yi wanda ba masu kyau. Shikenan, in ki wannan addu'an kawai, ba a sha ba a komai, wanka kawai zaki. In ki wanka da wannan ruwan shikenan yayi kawai. Ba ke sa rigan shi a ciki ba? Kuma ke ɗiba ƙahon sawun sa ke sa ciki? Ke ɗibo wa'annan sauran abubuwan masu muhimmancin nan wurin zaman iskokai ke haɗa da su, ke wanka, da yadda Allah wahalan ki ya yanke wajen mijinki. Za ku zauna lafiya kuma za ki ci arziki a hannunsa da yadda Allah. Sirri ne mai matuƙar amfani. Ana samun haɗin kan mai gida kuma ana zama da shi lafiya. Kuma in ke jarraba wannan sirrin, ko yana bin wasu mata waje, ko yana kashe musu kuɗi, ko yana yin wasu abubuwa marasa kyau a cikin gida, ko kuma a ce ba ki ƙaruwa da shi, baya sauraron ki, baya fahimtar ki, ba ki samun komai a wajensa. To insha Allah ta'ala daga ranar da ke jarraba wannan sirrin, to wahala ya ƙare tsakanin ki da shi. Za ku zauna lafiya, zai ba da hankalinsa a cikin gida, abin da kike so kuma zai daga ranar ya rinƙa miki shi. Abin da ma baki tambaye shi ba, da yadda Allah daga ranar zai ɗauko ya miki, kuma za ki fa'idantu da shi, za ki ji daɗin rayuwa da shi da yadda Allah. Sirri ne matuƙar amfani sosai na zamantakewa na cikin gida. Yana gyara zamanki da mai gidanki. Na ba da shi fi sabilillahi.